Abubuwan da mutum zai lura da su wajen zaɓen kamfani ko agency masu shirya tafiye-tafiye na zuwa aikin hajji ko umra. Wannan bidiyo na ɗaya daga cikin shirye-shiryen da Hausali Umra ke kawo muku domin fahimtar duk abubuwan da ya shafi tafiya zuwa aikin umra. A mataki na farko, idan mutum ya shirya ma tafiya zuwa aikin hajji ko umra, zai fara da neman kamfanoni masu shirya tafiye-tafiye na zuwa aikin hajji ko umra, sabida waɗannan kamfanin ne za su shirya masa takardar tikitin jirgi da kuma takardar visa, wato takardar da zai ba wa mutum dama shiga ƙasar Saudiya domin gudanar da aikin hajji ko umra. Sa'annan waɗannan kamfanonin ne za su shirya masa wato takardar hotel inda zai sauka garin Makka da garin Madina. Sai dai waɗannan kamfanoni masu shirya tafiye-tafiye na zuwa aikin hajji ko umra, wato travel agencies, suna nan da yawa sosai, musamman a Najeriya, wanda iya kamfanoni na 'yan Najeriya waɗanda suke da rajista da hukumar ƙasar Saudi Arabia ƙarƙashin Ministry of Hajj and Umrah under Nusuk sun fi guda 100, waɗanda waɗannan kamfanoni za su iya samar ma mutum takardar visa directly daga hukumar ƙasar Saudi Arabia da kuma sauran services da ya danganci aikin umra. Sanin wani kamfani ko agency da ya kamata mutum ya zaɓa wajen shirya matafiyarsa na zuwa aikin umra, wannan yana da matukar muhimmanci sosai, domin zai ba wa mutum daman kauce ma samun poor quality service da kuma unnecessary delay wajen jirgi da kuma hotels da wuraren da ya kamata ya zama mutum ya samu abubuwansa on time, da kuma unnecessary additional cost, wasu kuɗaɗe da za a sake faɗa wa mutum ya biya wanda bai san da su ba baya, da kuma kauce ma shiga hannayen mutanen da bai kamata ba, ma'ana getting scam. Zaben kamfani ko agency da ya kamata zai ba wa mutum damar samun standard quality of service, ma'ana duk abubuwan da ake da bukata wajen gudanar da aikin umra zai samu wannan babu maneji. Sa'annan zai samu full transparency, ma'ana duk abubuwan da ya kamata mutum ya sani na biyan kuɗi, abubuwan da zai tarar a Saudiya da kuma abubuwan da zai shirya ma domin zuwa airport, duka zai samu wannan bayanai kamin biyan kuɗin wannan umra package. Sa'annan kuɗinsa zai zama hannun mutanen da za su iya samar masa da waɗannan services. Idan tafiya bai yiwu ba, zai iya samun kuɗinsa. Kamar yadda na faɗa, waɗannan kamfanoni masu shirya tafiye-tafiye na zuwa aikin hajji ko umra suna nan da yawa sosai, musamman a Najeriya, wanda idan mutum da ya shiga social media zai ga waɗannan kamfanoni na tallan packages ta ko'ina. Domin sanin wanne ne ya kamata mutum ya zaɓa wajen shirya matafiyarsa na zuwa aikin umra, bari mu kasa waɗannan kamfanoni into three groups, ma'ana za mu saka su a cikin groups guda uku domin fahimtar wani group ne ya kamata mutum ya zaɓa domin tafiya zuwa aikin umra. Group na farko su ne kamfanoni masu full compliance, ma'ana kamfanoni waɗanda suke da cikakkiyar rajista da kuma lasisi wanda zai ba su damar iya samar ma mutum takardar visa directly daga hukumar ƙasar Saudiya, da kuma iya samar ma mutum takardar tikitin jirgi directly daga kamfanonin jiragen sama, sai kuma hotel reservation directly daga kamfanin hotel-hotel waɗanda suke ƙasar Saudi Arabia. Hakan zai rage wato tsadar kuɗin wannan umra package da kuma iya samar da waɗannan abubuwa da sauri, da kuma less chances na iya samun mistake wajen issuing na waɗannan abubuwa. Group na biyu su ne kamfanoni masu moderate compliance, ma'ana kamfanoni waɗanda ke da cikakkiyar rajista amma ba su da cikakkiyar lasisi da za su iya samar ma mutum takardar umra visa directly daga hukumar ƙasar Saudiya. Don haka za su nemi wannan takardar umra visa daga wajen kamfanoni da ke da full compliance, wato kamfanoni da ke group na farko. Amma waɗannan kamfanoni na group na biyu waɗanda ke da moderate compliance za su iya samar ma mutum takardar tikitin jirgi directly daga kamfanonin jiragen sama, da kuma hotel reservation directly daga kamfanonin hotel-hotel waɗanda ke garin Makka da garin Madina. Idan mutum ya sayi umra package a wannan group na kamfanoni da ke da moderate compliance, Za su nema maka wannan Umrah visa a wajen kamfanoni da ke da full compliance, sai su hada da abubuwan da suke iya booking directly kamar flight ticket da kuma hotel booking. Group na uku su ne kamfanoni masu basic compliance, ma'ana kamfanoni da ke da cikakken rajista amma ba su da laisinsi da za su iya samar ma mutum takardar Umrah visa directly daga hukumar ƙasar Saudiya. Haka ba za su iya booking ma mutum a hotel reservation ba directly daga kamfanonin hotel-hotel da ke ƙasar Saudi Arabia. Amma za su iya samar ma mutum takardar tikitin jirgi daga OTA, Online Travel Agencies. Hakan ya sa waɗannan kamfanoni da ke wannan group na basic compliance suna depend 70% na services nasu wajen kamfanoni da ke da full compliance. Za su samu Umrah visa da kuma hotel bookings duka a wajen kamfanoni da ke da full compliance. Don haka idan mutum ya sayi Umrah package a wannan group na kamfanoni da ke da basic compliance, Umrah visa da kuma hotel booking na mutum duka za su kai ne a wasu kamfani daban. In an samar musu, su haɗa maka da abin da za su iya booking maka, wanda shine flight ticket, sai ya zama ka samu Umrah package ya zama complete. Mutum zai gane kamfanoni da ke group na farko waɗanda suke da full compliance, masu iya samar ma mutum takardar visa directly daga hukumar ƙasar Saudiya da kuma flight ticket directly daga kamfanonin jiragen sama da kuma hotel booking directly daga kamfanonin hotel-hotel ta hanyar registration da wannan kamfani take da ita. Registration na farko a wannan group na kamfanoni da ke da full compliance shine CAC registration, sai kuma Nigerian Civil Aviation Authority registration, sai kuma International Air Transport Association registration da kuma either National Hajj Commission of Nigeria ko kuwa Nusuk External Agent. Waɗannan registration su ne za su iya bawa mutum dama ya iya samar ma mutum takardar visa directly daga hukumar ƙasar Saudiya da kuma iya samar ma mutum flight ticket directly daga kamfanonin jiragen sama, sai kuma hotel-hotel directly daga wannan kamfanoni na hotel. Kamfanoni da ke group na biyu, wato moderate compliance, waɗanda suke iya samar ma mutum takardar flight ticket directly daga kamfanonin jiragen sama da kuma hotel bookings directly daga kamfanonin hotel-hotel waɗanda suke ƙasar Saudiya, amma ba su iya samar ma mutum takardar Umrah visa sai sun biyo ta kamfanoni da ke group na farko, wato full compliance companies. Su waɗannan kamfanoni da ke group na biyu su ma suna da registration da CAC, Nigerian Corporate Affairs Commission, sai kuma suna da registration da Nigerian Civil Aviation Authority, NCAA, sannan suna da registration da International Air Transport Association. Kadai ba su da registration da wato Nigerian Hajj Commission ko kuwa Nusuk External Agent, ma'ana ba su da lasisi na iya samar da Umrah visa. A kamfanoni waɗanda suke group na uku, wato masu basic compliance, waɗanda suke iya samar ma mutum tikitin jirgi daga OTA, wato online travel agent, amma ba za su iya samar ma mutum takardar visa directly daga hukumar ƙasar Saudiya ba. Haka ba za su iya booking hotel reservation directly daga hotel-hotel waɗanda suke ƙasar Saudiya ba. Waɗannan kamfanoni su ma suna da registration da CAC, sannan suna da registration da Nigerian Civil Authority, sai dai ba su da registration da International Air Transport Association da kuma license ko dai daga Nigerian Hajj Commission ko kuwa Nusuk External Agent. Wannan kamfanoni su ne iya registration da suke da ita akalla guda biyu, su ne CAC da kuma Nigerian Civil Aviation. Waɗannan su ne group na waɗannan kamfanoni masu shirya tafiye-tafiye na zuwa aikin hajji ko umra. Bambanci da ke tsakaninsu, wasu suna iya samar da waɗannan abubuwa da ake buƙata na zuwa aikin umra directly daga hukumomin da suke bayarwa, Wasu kuma waɗannan kamfanoni ba za su iya samar da ita directly daga hukumomin ba, sakamakon ba su da lasisi. Dole sai sun nema ta wajen kamfanoni da ke da wannan cikakkiyar lasisi da za su iya samar da wannan. Shi yasa ake samun abun da ake kira da partnership tsakanin kamfanoni, wato kamfanoni da ba su da lasisi za su yi partner da kamfanoni da ke da lasisi domin neman wannan abun da ba su da lasisin iya samarwa a wajen kamfanoni da ke iya samar da waɗannan. Idan mutum yana son ya booking na flight ticket ko yana son booking na Umrah package, a waɗannan kamfanoni ne zai iya samun wannan. Wayannan kamfanoni suna da mutanen da ake ce ma agent, ma'ana wakilai waɗanda suke tallata wannan kamfani da kuma packages na wannan kamfani. Sai dai ba su da control akan duk wani abun da ya shafi processing na Umrah package ko kuwa visa ko kuwa abun da ya shafi flight ticket. Su aikinsu shine su yi wa mutum bayani akan Umrah package da kamfanin ta fitar, domin kwastomomi su san me yake dangane ko me ke cikin wannan Umrah package, sa'annan kuɗin wannan Umrah package da yadda za su iya booking na wannan Umrah package. Wanda idan sun kawo kwastama wanda ya samu wannan bayanai daga hannun waɗannan agent, wannan agent za su samu commission da ake basu na kowane kwastama da suka kawo. Kuma suna iya taimaka ma waɗannan wato kwastomomi wajen iya samun wato international passport. Ma'ana za su yi guiding na mutum, za su nuna maka hanyar da ake bi domin a samu international passport, wanda shine takardar da zaka bayar kamin a yi maka wannan Umrah package naka. Sa'an nan is very important, idan kana dealing da agent ko kuwa wakilin ɗaya daga cikin waɗannan kamfanoni masu shirya tafiye-tafiye na zuwa aikin umra, idan ka amintu da wannan kamfani, sa'annan kana son ka yi booking na Umrah package through wannan agent da ya maka bayani akan wannan kamfani da kuma wannan package, ya zama duk kuɗin da za ka biya, kada ka saka wannan kuɗi cikin bank account na wannan agent. Ya zama ka saka wannan kuɗi a cikin bank account na wannan kamfani. Lallai ne wannan agent ya baka account number na wannan kamfani da yake wakilta domin ka saka wannan kuɗi a ciki. Ya zama kuma ka san wannan mutum yana da alaka da wannan kamfani ta hanyar nuna maka ID card ko wani registration da ya nuna shi wakili ne na wannan kamfani. Idan kudinka ya shiga account number na wannan kamfani, kana da damar da za ka iya dawo da wannan kuɗi idan wannan booking bai yi ba. Amma in ka saka a account number na wannan agent, wannan kamfani tana da damar da za ta iya nuna maka ba ta da alaka da wannan agent. Don haka it's very important, idan za ka yi dealing da agent, ya zama duk komai da za ka tura na kuɗi da kuma na abubuwan takardu yana zuwa direct daga wannan kamfanin. Waɗannan su ne abubuwa masu muhimmanci da ya kamata mutum ya lura da su wajen zaɓen kamfani ko agency da suke shirya tafiye-tafiye na zuwa aikin hajji ko umra. Yana da kyau mutum ya sani wannan kuɗi da ake biya na Umrah package, a ciki ne ake biya maka kuɗin Umrah visa application da kuma flight ticket reservation da kuma hotel bookings reservation. Don haka idan an ce ga standard wanda kowa yake bi, ka bi wannan, domin bin wani hanya daban kuma zai iya costing maka wasu kudade da za ka biya daga baya, wanda sai ya fi na wadda kowa yake biya. Yana da kyau mutum ya zama ya bi duk abubuwan da waɗannan kamfanoni suka shirya na a matsayin standard. Idan mutum ya biyo wannan, yana da daman wato requesting na duk services da aka faɗa masa yana daga cikin wannan package da ya biya. Domin samun cikakkun bayanai akan abubuwan da ya shafi shirye-shirye da kuma tafiya na zuwa aikin umra, kai subscribing na wannan channel, kai following namu a cikin pages namu na social media domin samun notification ko kuwa sanarwa a duk lokacin da muka ɗora sabon video da ke yin bayani akan wani ɓangare na aikin umra.